الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ma Allah madaukin sarki godiya, wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa da ganin damarsa ya haɗa mu a cikin wannan makaranta, a wannan masallaci mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad, masallacin da ake yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ake karantarwa bisa tafarki na magabata, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na babban malamin sunna Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine darasinmu na 137 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka a wannan rana ta Litinin, 30 daidai ga watan Shawwal, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace 28 ga wata na 4, 2025 miladiya. Idan uwa ba su manta ba, muna karatu cikin babin da ke magana kan luzumta na ma'abuta alkhairi, yi musu, kai musu ziyara, ziyaratu ahli alkhair, ziyara ga ma'abuta alkhairi da zama a wurinsu da abuta tare da su da son su da kuma neman su kawo maka ziyara da neman su yi maka addu'a, da kuma ƙoƙari wajen halartar wurare masu falala, wurare masu albarka, wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da muje. Kafin mu ci gaba da karatu, satin da ya gabata mun tsaya hadisi na 8, hadisi na 7 za mu tashi a cikin wannan babi. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri. Akwai tambayoyi da muka samu sati 2 zuwa 3, an turo tambayoyi sun ɗanyi yawa, muke ɗan buƙatar mu rage ɗaiɗaiku daga cikin tambayoyin da aka turo. Ɗan uwa yana tambaya, menene ma'anar Riyadus Salihin? Menene ma'anar Riyadus Salihin? Idan aka ce Riyadus Salihin, ana nufin dausayin salihai, dausayin nagartattun bayi kenan. Dausayin salihai shine riyad kenan, kamar dausayi na salihan bayi, shi ake nufi da Riyadus Salihin. Mai tambaya yana cewa, wannan shan hankali yake cewa, da Allah malam a sha hankalin waɗanda in sun tafi makabarta za ka gansu suna makabarta ana bisa da ɗan uwansu musulmi, kamar sun shi wajen aure ko suna a cikin makabarta, suna kai kawo, suna ɗaukar salula, suna abubuwa dai, kai ka ce ba mutum bane aka zo a turbude a wannan wuri. To irin waɗannan babu wani jan hankali da za a musu, tunda abin da ya kai su bai tsoratar da su ubangijinsu ba. Ai cikakken jan hankali shine mutuwa. Cikakken jan hankali shine mutuwa da kuka zo ga ɗan uwanku. Mutum ne kuke ɗauke da shi, ɗan uwanku, Abokinka, makwabcinka, ƙananka, wanka, wanda kuke da mu'amala da shi, ka san shi, ya san ka, ka san mutum ne. Yau gashi kun ɗauko shi kun zo da shi a ina? A cikin makabarta. Me za ku yi? Turbuɗe shi za ku yi. Wannan lafazi, idan mutum ya tsaya ya yi tunani da wannan magana ta a turbuɗe mutum, in dai mutum na da tunani da hankali, wallahi wannan ya kai shi tsoratar da mutum Allah. Mutum ne fa wanda ƙasa idan ta taɓe shi yakan yi ƙoƙari shi wanke ta, ƙura in ta taɓe shi yakan ƙoƙari ya shahe ta, wani datti in ya taɓi fatar jikinsa ƙoƙari yake yi ya goge shi. Mutum ne mai shafa mai, mutum ne mai sanya turare, mutum ne mai kwana bisa matala. Yau gashi kun ɗauko shi za ku sa shi cikin kabari, za ku sa shi cikin rami, turbude shi ne za ku yi. Ka auna lafazin, mutum ne za a turbude. Kun san ma'ana turbude ko? A sa mutum cikin rami a turbude shi, shi kenan. Wanda ƙasa in ta taɓa shi sai ya wanke ta, yau gashi bai iya amfana ma kai ne komi, in an bar shi lalacewa zai yi. Yau gashi shine za ku gina rami ku sa shi ku turbude shi. Ai wannan ya isa ya zama mutum wa'azi. To in ka ga wannan bai zama ma mutum wa'azi ba, har ya yi wani abu mummuna wanda shari'a bata yarda shi ba, to wani wa'azi za a yi mai? Ai ni ban ga wani wa'azi da za a yi ma mutumin da zai ɗauko mutum ɗan uwan shi zai sa shi rami, wannan bai tsoratar da shi Allah ba, bai tsoratar da shi yau mutum ne fa mai ci ya sha, wanda ƙasa baya fatan ta taɓa shi, in ta taɓa shi ma sai ya sa ruwa ya wanke. Yau shine za ku gina rami ku sanya shi ciki, ku turbude shi ciki. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To kaga wannan aya isa shi ba mutum tsoro, kuma kai ma ka san ba cewa wata rana zaka zo nan. Wani wa'azi za a ba mutum illa mu ji tsoron Allah? Duk dai tambayoyin galibi na shan hankali ne. Wannan yake cewa masu izgili da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma masu izgili da addini da masu yi ma addinin Allah izgili ko masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ana musu izgili, shan hankali da za a yi musu. To ai duk mutumin da ke yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izgili ko ayoyin Alkur'ani ko wata aya daga cikin ayoyin Allah, wannan kan ya tabbato shi, Allah shi ke magance shi. Duk wanda ya yi ma Annabi izgili, duk wanda ya ma wata aya ta musulunci izgili, ko wasu ayoyi na addini ya musu izgili, ko wasu mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam masu riko da sunna kai musu izgili, wallahi da Allah kake. Kuma duk mai yi ma addinin Allah izgili, ka karanci ƙarshen shi, ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba, sai Allah ya damƙe shi. Duk mai yi ma musulunci izgili, ko wani shi ma Annabi ba'a ko shi ma musulunci ba'a, wallahi ƙarshen shi ba zai yi kyawu ba. Ka bibici rayuwarsa, sai ya kumyata, sai ya koma abin tausai, sai ya walakanta a duniya kafin ya koma gaban Allah madaukin sarki. Haka Allah yake cewa cikin Suratu A'raf. Allah yake cewa: "Wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Allah yake cewa waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, Allah ce da sannu za mu kama su ta inda ba sa tsammani, inda ba su yi zato ba. Sai Allah ce: "Wa umli lahum, wa umli lahum", ma'ana muna musu talala ne. Allah ce: "Inna kaidi matin", kaidin Allah mai tsanani ne. Allah yana mai da makirci da kaidi ga duk wanda ya sake karyata ayoyin Allah ko yin izgili da wani abu na addini. Duk wanda yake wasa da addini ko yake ma Annabi izgili ko yake ma masu riko da addinin Allah izgili, wallahi ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba. In ma ka ga mutum harko yana ta sha'anin shi, yana shanawarsa, bibici shi yasa Allah ce muna musu talala ne. Sanastadrijuhum, al istidraj ma'ana akhazu shay darajatan daraja, ana damka abu ne kaɗan kaɗan, daraja daraja, Allah zai damkar mutum. Ƙarshen ta in Allah ya damƙi mutum ko ba zai kubuce mai ba. Babu wani Wani tashin hankali da wani ya yi ma annabin Allah izgili, ko ya yi ma masu riko da addinin Allah izgili, ko shi ma ayoyin Allah izgili, wallahi babu wani ya baka tausayi in ka gan shi, saboda ƙarshen shi ba zai kai labari ba. Ƙarshen shi ba zai kai labari ba. Ka duba masu yi ma Alkur'ani izgili, ko wani ya tsage Alkur'ani, ko ya yadda Alkur'ani, ko ya walakantar da Alkur'ani, ko wani ya faɗi magana mummuna ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko mai yi ma addinin Allah izgili, masu riko da addini, masu riko da sunna, wani ya zo yana musu izgili. Wallahi ka karanci rayuwarsu sannu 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 sannu, sai sun zan abin tausai a duniya. Allah sai ya walakantar da su, kuma Allah sai ya aiko musu wata mummunar mutuwa ta bala'i. Tun a duniya Allah zai azabtar da su, sannan su wuce da azaba har illa ma sha Allah. Allah ka kare mu. Malaka cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا التقي. رواه أبو داود والترمذي بإسناد لا بأس به.
Na'am, wasu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي: حديث حسن.
Malaka cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. An annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abu Sa'id yake cewa daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: la tusahib illa mu'mina, kada kai abuta da kowa sai ga mai imani. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada ka bari kowa ya ci abincinka sai mai takawa, sai mai jin tsoron Allah. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi bi isnadin la ba'asa bihi. Imamu Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da Imamu Tirmizi da sanadi wanda yake mai daraja ta hasan, wanda babu laifi kansa. Wannan hadisi na karantar da mu cewa duk lokacin da za ka yi abuta, ya zamanto nagartaccen bawa ne abokinka, mutumin ƙwarai ne. Shi yasa sai zo da lafazin annabi, sai zo da la wadda ke nafiya, tana korewa. Kada ka yi abuta, la tusahibu illa mu'mina, kada ka yi abuta da kowa sai mumuni, sai mutumin ƙwarai. In ba kuma ta ba, babin da ke mana magana cewa abuta da mutumin ƙwarai, zama tare da su, zama tare da ma'abuta alkhairi. To sai annabi yake gargada ka, kai musulmi, kai matashi, kada ka sake ka yi abutaka da fasiki, kada ka yi sake ka yi abutaka da ɗan zaman banza, kada ka sake ka yi abutaka da mashayi, mashayin wiwi ko mashayin shisha ko mashayin taba, kada ka sake ka yi abutaka da mutumin banza. Shi yasa annabi ce: la tusahibu illa mu'mina, kada ka yi abuta da kowa sai mai imani. Wane ne aboki? Akwai mutumin da mu'amala ce kake yi da shi, akwai mutumin da haɗuwa ne kuke yi a gaisa, akwai mutumin da gida ne ta gama ku, anguwa ce ta gama ku, majalisi ne ya gama ku. Malamai suke cewa aboki shine wanda in bai ganka ba ini guda zai tambaya ina wani, wanda in ba a ganka ba za a iya tambaye shi wane ina wane. Ko wata matsala ta samo cikin iyalinka, aka bincika ake son a san labarinka, ka ɓace kwana 2 ba a ganka ba, za a iya zuwa wurin shi a ce ina wane. To wannan shine aboki. An gane, wanda kuna da labarin juna ko da yaushe. Akwai wanda za mu zo masallaci ne mu yi sallah, akwai wanda karatu ne ya haɗa mu da shi, mun yi karatu makaranta guda, mun san juna. Akwai wanda wurin aiki ne ya haɗa mu da shi, yana zuwa wurin aiki, ni ma ina zuwa wurin aiki. To abokinka wanda kuke mu'amala, kuke samun labarin juna, wanda in ba a ganka ba shi za a tambaye shi, shi ma in ba a gan shi ba za a zo wurinka a tambaye shi. Wannan shi ne ake ce ma aboki. To irin wannan annabi yake cewa la tusahib illa mu'mina, kada ka sake ka yi abuta da wani in ba mutum mai imani ba. Wane ne mai imani? Menene ake kira imani? Wanda mutumin da ba barawo ne ba, Mutumin da ba mashayin giya ne ba, mutumin da ba mazinaci ne ba, mutumin da ba makaryaci ne ba, shine mumuni. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mazinaci ba zai yi zina ba yana da imani. Na ɗaya kenan. Barawo ba zai yi sata ba yana da imani, sai an cire mishi imaninsa. To zamanto abokinka wanda ake kyautata ma zato idanun al'umma, ko da yana kuskure, tunda ba a samun ɗan adam da baya kuskure a duniya, ba a samun sa. Dama suke cewa ya ishe ka alkhairi a ce kyawawan ayyukanka su ne suka fi yawa cikin rayuwa. A ce wani a zana ayyuka ne na alkhairi ba sa kirguwa, amma a zana mummuna na ayyuka ne za a cewa wani mutumin ƙwarai ne, sai dai shina kaza, sai dai shina kaza, sai dai shina kaza, sai dai shina kaza. A zana guda huɗu zuwa biyar, to sauran fa, sauran ayyukan alkhairin shi ba sa kirguwa. Kaga wannan ya zamanto an ba shi kyaukyawar shaida, mutumin ƙwarai kenan. Tun da ranar tashin kiyama ma Allah cewa wa nada'ul mawazin al-qist, Allah ce ranar tashin kiyama za mu buga, za mu sanya ma'auni na adalci. In aka ce za a sanya ma'auni mai sakele guda biyu, mai ma'auni guda biyu, ga ayyukan alkhairi ga munana ayyuka. Da an ce za a buga ayyuka, za a buga ma'auni, kaga akwai lalan ayyuka, akwai kyawawa ko? Sannan ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna, wanda ayyukan sa nagari suka zama su suka yi rinjaye, Allah ce waɗannan su ne masu rabauta. To shi mutumin ƙwarai shine wanda kyawawan ayyukansa suka yi yawa. Dan an ga ce wanda bai sabon Allah ko wanda bai komi shine mutumin ƙwarai, to yana shi duk duniya babu mutumin ƙwarai. Wanda dai bai laihi shine mutumin ƙwarai ko? To ka faɗa mini a duniya wane ne wanda bai laihi? In ka hudda annabawan Allah, wane ne wanda bai laihi a duniya? Duk wanda ka bincike shi, in ka bincike rayuwar shi, in ka bincike shi, wata rana sai ka samu ya aikata ba daidai ba. Dan Allah shi nuna ma cewa wannan mutum ajizajje ne, dan adam ne. Dama dan adam shine wanda zai yi laihi. Shi yasa Allah yake ce mana in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, sai ce wa nudkhilakum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci munanan ayyuka, manya manyan laifuffuka, Allah sai ce nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙanana ƙananan laifuffukan sai mu kankare muku su, sai mu shigar da ku mashiga wadda take ta alfarma, ita ce aljanna. Kuma sai Allah ya faɗa mana sifa ta masu imani, sai ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, sai ce zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. Mutanen ƙwarai su ne waɗanda in sun zalunci kansu ko sun cuci kansu ko sun aikata abin da Allah bai so, nan take sai su tuno Allah, fastaghfarullah, sai su nemi gafarar Allah. Allah sai shi gafarta musu zunubansu. Sannan ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Sai Allah ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba za su dage kan sabon Allah ba, alhali sun san sabon Allah suke yi. To kada ka sake ka yi abuta da kowa sai mai imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la tusahib illa mu'mina, kada ka yi abuta da kowa sai mai imani, mutumin ƙwarai. Sai yake cewa wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada ka bari kowa ya ci abincinka sai taqi, sai mai jin tsoron Allah. Ka ji wata ka'ida kuma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zai ci abincin ka ya zama to mumuni ne mai jin tsoron Allah. To wannan malamai suke cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna kada ka ciyar da kahiri ba. Idan kahiri na buƙatar ciyarwa, za ka iya ciyar da shi, dan hikima da salo na shayo waɗanda ba musulmai ba su zamanto musulmai. Wanda yake ba musulmi ba, mutum nawa ne sanadiyar ihsani da kyauta da kulawa ta mutumin ƙwarai ta jayo shi ya zamanto ya musulunta? Suna da yawa. Misali shine kukan kanku shaida ne, akwai bayan Allah waɗanda suke kiristoci, ta sanadiyar ihsanin da aka yi musu suka zamanto sun zamanto musulmai. Akwai mai garin da ya ce babu abin da yake kyama illa musulmi da musulmai, babu abin da yake tsana illa musulmi da musulmai, babu abin da yake ki illa musulmi da musulmai. Yau sai gashi ya zamanto babu abin da yake so illa musulunci da musulmai, babu abin da yake ƙauna illa Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sanadiyar musulunta shi kyautatawa ce da abinci da ihsani da kuma nasiha. Kaga Annabi nan ba yana hana kakkaciyar, akwai da'awa da za ka yi na mutumin da ba na ƙwarai ba, ka yi mishi da'awa ta kira, ta bashi abinci, ta kula da shi. Amma ke zamanto dai kana ba mutumin da ke fasiki, fajiri, wanda ba mai tsoron Allah ba abincinka, Kana ƙi ne saboda yana ƙin addini ko yana ƙin Allah. Hadisi wanda Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Abinda za mu ɗauka cikin wannan hadisi daga yake da alaka da babin mu shine abutta da mutunan ƙwarai. Dama malam ya zana mana wannan babi, yake cewa mutum ya zamanto mutunan ƙwarai shine abokinka. Duk wanda ya zamanto abokin shi ba mutunan ƙwarai ne ba, ana ba shi mummuna shaida. Kuma tabbat ba ma shaida ce mummuna ba, haka shike. Saboda mutunan da ba na ƙwarai ba, har abada mutunan ƙwarai ba zai jin daɗin zama da shi ba. Ba za ka taɓa haɗa wuta da isansu ba, sai dai in dama bi ma'ana waccan wutar da ake gani dama isansun wutar ce, dama ba a gane ba ne ba. Kun gane ma'anar ko? Dama ba a gane ba ne, ana zaton isansu ne, ashe wuta ce da wuta. Amma an haɗa su biyu, tabbat za a yi tashin hankali, ba za su taɓa haɗuwa ba. To haka mutunan ƙwarai, wanda ka ga mutunan ƙwarai ne yana abuta da mutanen banza, to dama asalin ba mutunan kwaran ne ba. Allah ka samu dace. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Abu Musa al-Ash'ari radar Allah, mun tsallake ko? وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، حديثي daga Abu Huraira yardar Allah ta kara tabbata a gare shi yake cewa الرجل على دين خليله. Annabi yake cewa lalle mutum yana kan addinin abokinsa. Sai annabi ce falyanzur ahadukum man yukhalilu, ɗayan ku shi duba da wa zai abuta. Addinin ka addinin abokinka. In ka ga mutum na yawan sallah, yawan azumi, yawan ziyartar inda ake halaqat na karatun Alkur'ani, na karatun sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dama asalinsa abokinsa mutumin ƙwarai ne. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ar-rajulu ala dini khalilihi, mutum yana tare da addinin abokinsa. Addinin ka addinin abokinka ne. Falyanzur ahadukum, da haka kowa shi duba man yuhalilu, da wa zai abuta. Yau ka diba ka gani abokanka dawa dawa ne dawa dawa da kake abuta da su. Shi yasa Annabi sai ce falyanzur ahadukum, kowane ɗayan ku shi duba man yukhalilu, da wa yake abuta, da wa yake abuta. Abokanka dawa dawa ne. Kana da aboki mashayi, ko kana da aboki dan shan wiwi, ko dan shan shisha? Kana da aboki dan shan shisha, to kai ma mashayin shisha ne. To haka dai Annabi ya ce falyanzur ahadukum man yuhalil, ɗayan ku shi duba shiga da wa zai abuta. To mu dai sai mu in muka ganka abokanka mashaya shisha na, sai mu ce kai ma shisha kake sha. Saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin baya ya ce mana mutunan da ke zama da mutunan ƙwarai dama sai ya amfana da shi ko ta halin kaka. Haka in kana zama da mutunan banza sai ka cutu da shi ko ta halin kaka ne. An gane ta'arifin aboki ko? Akwai wanda ka san shi ne, akwai wanda kun yi karatu tare da shi, amma yanzu ya zan mashayi, ya zan rikidadde, ya zan dan ƙwaya, ya zan barawo. In ya ganka zai ce wane ne, ku gaisa. Kaga wannan ba abuta ce ba, ba abuta ce ba. An san juna. Dan ka san barawo ba a ce ma barawo. Abokinka wanda lazim kuna tare, lazim in ba a gan shi ba ana iya ku tai wurin wani, lazim in ba a gan shi ba kai mu ga wani, mu tambaye shi ina wani ciki. Kaga wannan abokinka ne. To irin su wanda kake tare da su, su wane ne? Dawa da wane ne kake abuta da su? Eh, dawa dawa kake abuta da su? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa falyanzur ahadukum man yukhalil, ko wani ɗayan ku shi duba shiga da wa shi abuta. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, wa Tirmidhi bi isnadin sahih, da sanadi wanda yake ingantacce. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi yake cewa hadisun hasan, hadisi ne wanda yake mai kyau. Wa an Abi Musa, daga hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, ya dar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Almar'u ma'a man ahabba, muttafaqun alaihi. Hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wa fi riwayatin qala, a cikin wata riwaya Annabi yake cewa, a cikin wata riwaya qala qila lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin wata riwaya aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ar-rajulu yuhibbu al-qauma, mutum ne yana son wasu mutane, walamma yalhaq bihim, sai dai bai riske su ba.
Ta hanyar aikinsa na alkhairi ba su kai irin waɗancan ayyukan alkhairi na waɗancan bayi da yake so ba. Shine ma'anar walamma yalhaq bihim, bai riske su ba, ayyukan su ba su riski juna ba. Ma'ana waɗancan da yake so suna da manya-manyan ayyuka na alkhairi wanda shi ayyukansa ba su kai irin nasu ba, amma sai dai yana son su. Shine walamma yalhaq bihim, sai dai ayyukan su bai riske su ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa almar'u ma'a man ahabba. Ai mutum yana tare da wanda yake so. Kana tare da wanda kake so, wanda kake kaunarsa, to haka wurin Allah kuna tare. Dan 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 dan. Ina masoya yan kokowa? Ina masoya yan balo? Ina masoya shahararrun fasikai mawaka? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so, kana tare da waɗanda kake so. In ka ji kana tare da wani kasurgumin mushriki, wani dan kokowa, ka ji kana so ne, wallahi ba mamaki gaba Allah ku tashi tare. Wani dan balo mushriki ko kahiri, saboda ƙwarewarsa da balo, saboda iya ba da iya sabi kurum, sai ka ji kana so ne. To ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tambaye shi, qila lin nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa lamma yalhaq bihim. Mutum ne yana son wasu mutane, sai dai bai riske su ba. Ka so wani katon dan balo, ka san wani katon mushriki dan kokowa, ka so wani katon fasiki mawaki, kana son shi, ko da waɗanda sun ka wuce ne, walamma yalhaq bihim, ayyukan ku ba su riski juna ba. Sai Annabi ce almar'u ma'a man ahabbahu. Ma'ana wanda kake so, mutumin da kake so, kana tare da shi. Yau rana, ranar tashin kiyama kuna tare. Kaga wannan shi ke gargadar da dukkanin mutumin da za ka so ya zamanto mutumin ƙwarai, shi ke tsoratar da mu. Wannan hadisi yana nuna mana at-targhib wa tarhib, tsoratarwa da kwadaitarwa. Yana tsoratar da mu son waɗanda ba mutanen ƙwarai ba, yana kwadaitar da mu mu so mutanen ƙwarai, saboda son mutumin ƙwarai zaka tashi tare da shi gaba Allah. Wanda ke son sahabbai, wanda ke son tabi'ai, mutanen kirki nagartattu, wanda ke son annabawa, wallahi zai tashi tare da mutanen da yake so. Kai kuma babu wanda kake so sai wasu 'yan balo, masoya balo, masoya 'yan balo. Wallahi za ku tashi gaban Allah tare da 'yan balo. Masoya 'yan kokowa, za ku tashi tare da Allah gaban Allah tare da 'yan kokowa. Masoya mawaka, mawaka mai son wani mawaki ko wata mawaƙiya saboda iya waƙarta, ko wani ɗan fina-finai saboda iya halbi, ko saboda iya tsara film da ya iya, sai ka ji kana so ne. Ka shaidin ku ku so mutunan da ba masoyin Allah ba. Ka shaidin ku ku so da mutunan ba mutunan ƙwarai ba. Shi yasa aka tambayi Annabi, wa fi riwayatin qila lin nabi, a cikin wannan riwaya aka tambayi Annabi, ar-rajulu yuhibbul qauma, mutum ne yake son wasu mutane, amma walamma yalhaq bihim, bai riske su ba. Kana son mutane, ba mamaki an yi tsohon wani mawaki, yanzu mutanen mu waɗanda sun ka kwana biyu, irin masu son su Ɗan Kwairo, irin su Shata, irin su kaza, walamma yalhaq bihim, bai riske su ba, amma ya iske waƙoƙin su, ba abin da yake saurare sai su. Wani ma yanzu ya kwana sai ya kunna Ɗan Kwairo, wani in zai kwana sai ya kunna Shata, sannan kwana ya doke su. To ku kuma yanzu zamani ku yanzu ga kunan masu gitar, mawaƙan da ke tashi yanzu, wani in zai kwana sai ya kunna wani tataccen mawaƙi, wani in zai kwana sai ya kasance yana kallon ɗan kokowa ko wani ɗan balo. An samu labarin wani ɗan balo da yake cewa shi babu abin da ya tsana illa musulunci da musulmai. Wasu shekaru da su gabata, wani ɗan balo ne, ban san sunan shi ba, Beckham, Beckham ko ya ce bai ƙaunar musulmai, bai son musulmai. Eh, ya lalace ko? Ai bai gama lalacewa ba, ba shi na raye ba. Eh, to bai gama lalacewa ba. Ku saurari lalacewar da zai yi ta ƙarshe. To ai yanzu kana samun mutane musulmi zai yana son wannan mutumin da ya ce babu abin da yake ƙauna yake ki sai musulunci. Har kana samu masu sanya rigunonin shi, masu sanya rigunonin shi, masu sanya rigunonin shi. Daga ina? Daga cikin musulmai.
Wanda ya hito karara, ba ma kiyayya ba ta ɓoye ta zuciya, a'a, karara ma hito ya furuci da baki ne cewa musulmai yake ki da musulunci. Annabi ya ce dai ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa lamma yalhaq bihim. Qala, annabi ke cewa al-mar'u ma'a man ahabbahu, mutum yana tare da wanda yake so. Duk wanda kake so zaka tashi da su gaban Allah ranar tashin kiyama. Allah ka samu so sahabbanka. Hadisi na gaba.
وعن أنس رضي الله عنه أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعددت لها؟ قال: حب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وفي رواية لهما: ما أعددت لها من كثير صوم ولا صلاة ولا صدقة، لكني أحب الله ورسوله.
Hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu anna a'rabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi daga Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna a'rabiyan, yake cewa wani mutumin ƙauye, qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ma ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, mata sa'atu, yaushe ne za a tashin kiyama ya ma'aikin Allah, yaushe kiyama za ta tashi? Yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na san akwai abin da ya taka. Qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce mishi, ma a'adatta laha? Ka ji amsa. Annabi ce mi ka tana da kiyamar ke? Mahallu shahid, me kai da kake gurin kiyamar haka ke tambayar yaushe za ta tashi? Shine ma a'adatta laha, wani tanadi kai ma kiyama? Qala, kurma wannan mutumin sai yake cewa hubbullahi wa rasulihi, kurum son Allah da manzansa. Qala, sai Annabi ke cewa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da waɗanda kake so. Kurum iyakan magana kenan. Bai tana da wani aiki mai yawa ba, kurum ya ce son Allah da annabin Allah, kurum shi ɗaya ne tanadinsa. Annabi sai ce masa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Wannan wata takaitaccen magana ce, shi ake kira jawami'ul kalim, takaitaccen magana wadda tana da ma'ana mai girma, kuma musamman ga wannan lokaci da muke ciki. Anta ma'a man ahbabta, kamar kai ne Annabi ma wannan, kai kana tare da wanda kake so. To kai wa kake so? Kowa shi tambayi kai ne, wa yake so, wa yake so, wa kake so, wa kake so? Ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa anta ma'a man ahbabta, mutum yana tare da wanda yake so gaban Allah. Kaji shi wannan sahabi ya tsira, yace ba abin da ya tanada na kiyama sai dai ya tanada hubbullahi wa rasulihi, ya tanadi son Allah, yana son Allah kuma yana son annabin Allah. Annabi ce kana tare da su. Magana ta kare da nan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazi ne na Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahum, a cikin wata riwaya tasu Annabi yake cewa ma adatta laha min kathiri saumin wala salatin wala sadaqatin. Shin ni ka tanada? Ka tanada wani yawan azumi ne ko yawan sallah ko yawan sadaka? Annabi ya tambaye shi, yawan sallah kake yi? Haka ke tambaye kiyama, ka tara ayyuka masu yawa kenan. Kamar za a tahiya balaguro ne a ce kowa shi asusu, sai kai ta tambaya shin yaushe ne tahiyar na, a ce shin ka tana da guzurin ne, asusun ya cika, ka tana da ayyuka alkhairi ne wanda kana sa tsammani cewa Allah zai nisantar da kai daga shiga wuta saboda ayyukan nan? Annabi ya ce lakinni, sai wannan sahabin mutumin ƙauye yake cewa sai dai ni uhibbu Allah wa rasulahu, kurum Allah da manzansa da nake so, babu wani tanadi da na yi illa son Allah ne cikin raina da son annabin Allah. Annabi ya ce mai to kana tare da waɗanda kake so. Wannan hadisan suna tsoratar da musamman wannan lokaci da muke ciki. Wallahi suna tsoratar da musamman da matasanmu da matanmu da maza, irin waɗanda muke sa masu da ƙauna, irin waɗanda muke sa masu da ƙauna. Kadiba yanzu mawaƙi ne zai taso fa, Yadda ake riganganto da turmutsutsuniya wajen kallon mawaƙi. Mawaƙi wa zai biyo ko wani ɗan fina-finai mai rawa da 'yan mata, mai rawa da mata, shi zai taho, kai suka an yi dandan, an yi turmutsutsun jama'a. Menene ake son su? Kallon su. Wata rana na ta yi Saudiya, sai na haɗu da wani mawaƙi ɗan nan Niger, ɗan nan Yamai, wani soji, mawaƙi ne. Ni ba san shi ba. Yanzu da muka zo sai muka haɗu, sai muka gaggaisa. Ya nuna mini sani ƙwarai, ina jin shi ya sani. Sai muka gaggaisa, muka gaggaisa, sai na ga gaisuwar tashi ta yi yawa, saboda gaisuwa ce irin ta sani yake mini. Sai na ce mishi, ni ban ma gane ka ba. Sai ce mini, ah, kaga baka gane da malam. Ya yi mamaki ban gane shi ba, ni kuma wallahi ban san shi ba. Sai ke ce mini, ai shine wani, ba sai wani suna ne. Ya ce mini shine wani. Ni ce wallahi yanzu ban gane ka ba. Sai ce, ni ce Nijar kake? Sai ce, sai yi mamaki, ya ce yana ta mamaki aka yi ban san shi ba. Sai ce mini, ai shi mawaki ne, kuma mawaki ne na sozawa. Sai ni ce mishi, ai ni ban sauraron waƙa. To maganar sai bai ji daɗin ta ba. Kuma wallahi ban san shi ba, ni ban san shi ba. Sai wannan sani, wannan ranar ce ni san shi, kuma wannan ranar ce ni san mawaƙi ne. To shi abin da ya ba shi mamaki, ta ƙaƙa ina Yamai kuma ɗan Nijar kuma ban san shi ba, saboda ya shahara. To wajen da ya shahara ba fagenmu ne ba. An gane ko? Alhabisatu lil habisina. An gane ko? Wajen da ya shahara ba wajenmu ne ba. An gane ko? To shi abin sai ba shi mamaki. To yanzu za ka iska mawaƙi zai zo ga wuri, za a lulluɓe shi, masoyan mawaka. To kaga wannan hadisi, abin da yake faruwa cikin al'umma yanzu, son mutanen da suke ba bai dace a ce musulmi ya so su ba. Ko da mawaƙi musulmi ne, abin da yake yi, wannan aikin da yake yi na fasikanci, saboda waƙa fasikanci ne. Waƙoƙin da ake sanya ma kiɗe-kiɗe da raye-raye a haɗa da mata, ko maza ne ke yi, ko jallabiya sun kasa da hullunoni, in dai akwai kiɗe-kiɗe, mazamir, in dai akwai kiɗe-kiɗe, wannan haramun ne, kuma mai yin su fasikanci ne yake yi. Ko da musulmi ne, ko da ɗan balo wanda ke yin balo yana bayyana al'aurar shi, ko da musulmi ne, son shi fasikanci ne, bai halatta ka so shi ba, saboda aikin da yake yi. Za ka so shi musulmi ne, amma aikin da yake yi bai sanya ya baka lasisin ka so shi, ka kaunace shi. Saboda Annabi ya ce mutunan da kake so kana tare da shi gaba Allah ranar tashin kiyama. Allah ka kare mu. Wannan sahabi sai yake cewa, ni ban tana da wasu ayyuka na azumi da sadaka ba da wasu ayyuka na alkhairi, sai dai walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai kurum ni son Allah da manzansa kurum nake yi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Mas'ud, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa, ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wani mutum ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa taqulu fi rajulin, yaya zaka, ni zaka ce dangane da mutumin da yake ahabba qauman, yake son wasu mutane, wa lam yalhaq bihim, sai dai bai riske su ba. Ma'ana aikinsa da yayi na alkhairi bai kai irin ayyukansu ba, amma yana son su saboda nagartattun bayi ne, mutanen kirki ne, yana son su, sai dai ayyukan shi ba su kai irin nashi na alkhairi ba. Shine ma'anar wa lam yalhaq bihim. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ke cewa, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In kana son mutanen kirki irin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana tare da su. Aikin ka bai kai nasu ba, amma kana son su, to kana tare da su gaban Allah, kana tare da su ran tashin kiyama. Muttafaqun alaihi. Wannan duk maimaci ne. Wannan yana nuna mana mu so mutanen ƙwarai. Mutumin ƙwarai ka ji kana son shi, kana kaunarsa. Kakka yarda cikin rayuwa ka ya zamanto kana kiyayya da mutumin ƙwarai. Ko da wani abu ya haɗa ku, to ya zamanto wannan abun kai ya sa muku kiyayya da juna. Wa an Abi Hurairata Radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Huraira, yardar Allah ta kara tabbata gare shi, qala, yake cewa annasu ma'adin, su mutane da kake gani kamar ma'adinai ne, mutane kamar ma'adinai suke. Sai annabi ya ce kama ma'adinin zahabi wal fidda, kamar da kaga ma'adinan zinariya da azurfa, haka mutane suke. Annabi ya nuna nan mutane kamar ma'adinai. Ya ga ce ma'adinai, misalin da annabi ya ba da kamar ma'adinai, ma'ana daga cikin ma'adinai wani ya yi wani. Kaga ma'adinai kamar isansi, kamar ruwa, kamar zinariya, kamar azurfa, kamar lu'ulu'u da ake geluwa, kamar karahuna da ake bitowa. Daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafta, kaga darajar wani ta hita wani. Ka baka gama bakin karhi da zinariya ko? Ina masu gina zinariya? In ka beto bakin karhe, ka geto zinariya, ka beto zinariya, suna zama dai? Ba zama dai. To shine annabi nan yake ba mu wani misali, yake cewa annasu ma'adin, su mutane kamar ma'adinai na cikin ƙasa suke. Sai ce kama ma'adinin zahabi wal fidda. To kaga ko wannan abun biyu da annabi ya ba da misali ba dai suke ba. Sai annabi ya ce kamar misalin, kamar ma'adinin zinariya da azurfa. Da zinariya da azurfa ai ba dai suke ba ko? Cikin su wani ya ɗara wani ko? To annabi haka ya ce mutane kamar haka suke. Sai annabi ya ce khiyaruhum fil jahiliya, mafifita zababbun cikin su, mafi alkhairin cikin su a jahiliya, khiyaruhum fil islami idza faqihu, kuma su ne mafi alkhairi, su ne mafi daraja a cikin musulunci in sun fahimci musulunci. An gane? Mafifita daga cikin mutane waɗanda suke zababbu a cikin mutane su ne waɗanda suke sun fahimci addini a jahiliya, kuma sannan ya zamanto cewa lokacin da suke musulunta kuma har yanzu suna kan matsayinsu na darajarsu. Abinda wannan hadisi yake so nuna mana shine khiyaruhum fil jahiliya, zababbun mutane waɗanda suke a jahiliya, haka a in sun musulunta, khiyaruhum fil islami, su ne zababbu mafi alkhairi a musulunci, amma idza faqihu, in sun fahimci addini. Ma'ana waɗanda suke mafifita ko da ba sa musulunci, dama mutanen ƙwarai ne, nagartattu ne a jahiliya, to in sun musulunta to har yanzu suna nan kan matsayinsu na zaɓaɓɓu ko mafi alkhairin mutane. Sai annabi yake cewa wal arwahu junudun, su rayuka na mutane junudun, kamar rundunoni suke, mujannadatun, ababen tarawa. Rayuka na mutane kamar rundunoni suke, ababen tarawa. Ma'ana rayukan mutane ana tara su wajen Allah maɗaukin sarki, rayuka na ɗiyan adam da ake huddawa. Sai annabi ya ce junudun, kamar runduna suke, mujannadatun, ababen tarawa. Sai ke cewa fama ta'arafa minha atalaf, waɗanda suka saba wajen ayyuka alkhairi, wajen sallah, wajen azumi, zaka ga sun saba da juna. Shine minha atalaf, za su samun sabo. Wa ma tanakara minha ikhtalaf, waɗanda kuma ayyukansu suka sha bamban, sun saba wajen ayyuka, zaka ganin sun saba. Abin ya zo a dunkule ko? Bari mu bi shi dalla dalla ku fahimci abin da ake nufi. Wata magana ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a dunkule. Ma'ana annabi yake cewa wal arwahu junudun mujannadatun, rayukan mutane da kuke gani kamar rundunoni suke ababen tarawa. Ma'ana rayukan da ake cirewa na mutane, a cire ran wani, a cire ran wani, a cire ran wani, za a tara su ne kamar da kaga runduna in za a taya wurin yaƙi, su taru wuri guda a hannu za a taya wurin yaƙi. To haka Allah ke tara rayukan mutane waɗanda ake cire ransu. Sai annabi ce fama ta'arafa minha ikhtalaf, fama ta'arafa minha i'talaf, waɗanda suka saba wajen ayyukan alkhairi, i'talaf, za su saba. Idan aka cire ran mumuni, in an tai da shi sama, in ya shiga cikin rayuka na mutane, in ya iska rayukan mutane ne na ƙwarai, mutanen kirki, i'talaf, sai su saba. Saboda dama a nan duniya an saba da ayyuka alkhairi, an saba da yin sallah, an saba da yin azumi, an saba da zuwa makaranta, an saba da ayyuka alkhairi da ake yi a duniya. I'talaf, sai su saba a can cikin rayuka waɗanda aka ciccire ma mutane. Kuna fahimta? Sai annabi ya ce wa ma tanakara min ikhtalaf, amma waɗanda ba a saba ba, waɗanda suke ba su saba da ayyuka alkhairi ba, ba mutanen ƙwarai ba, Ko da an kai su sun shiga cikin rayuka na mutanen kirki, ikhtalaf, sai su saba, wannan rai ba za ta iya zama wannan wuri ba. Kuna fahimtar abun? Wai ana son ka zamna da mutanen ƙwarai saboda ko da an cire ranka za ka saba da mutanen ƙwarai. Wannan ruhin naka da aka ɗebe, in ya je sama zai haɗu da 'yan uwansa mutanen kirki, za su saba da juna. Amma mummunan mutum, mutunan banza, ko da an cire ran shi an yi sama da shi, in ya shiga ya yi wasu kwabri za a ce ya shiga cikin rayuka na mutanen kirki, to ba zai saba da su ba, zai hita daga ciki. Wannan ran zai hita daga ciki, ruhin zai hita daga ciki, saboda ba su yi sabo a duniya ba, bai saba da ayyuka alkhairi ba. Zai koma ne zuwa ga mutanen shi waɗanda suke mutanen banza, waɗanda ya zama da su a nan duniya. Mahallin shahidi shine wannan lafazi na ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ka zamna da mutanen ƙwarai saboda ko da an cire ranka, ranka in ya tai sama zai haɗu da mutanen ƙwarai, rayukan mutanen ƙwarai sai su saba da juna. Ko da ba sun juna ba, ko da ba a yi zamani guda ba, wannan ran in ya tai sama zai haɗu da rayukan mutane, tunda ai ruhi ya an cire shi sama yake tahiya. Akwai rayukan mutane, ruhi na mutane, arwah, rayuka na mutane waɗanda aka cire. In kai mutumin ƙwarai ne, ya an cire ranka zai haɗuwa da mutanen ƙwarai, rayukan mutanen ƙwarai sai su haɗu. Shine Annabi ya ce fa ma ta'arafa minha, waɗanda suka saba wajen ayyukan alkhairi a nan duniya, talaf, sai su yi sabo, sai ka saba, sai ranka ya saba da sauran mutane saboda kun saba ayyukan alkhairi a nan. Amma in ka yi abuta da mutanen banza, ko da ranka ya tai wurin mutanen ƙwarai, ikhtalaf, zai saba da su, saboda dama bai zamna da mutanen ƙwarai bana a duniya. Yana nuna mana kenan ka yi abuta da mutanen ƙwarai, in an cire ranka zai kasance tare da sauran rayuka na mutanen ƙwarai. In ka saba da zama da munanan abokai, in an cire ranka tare da rayukan munanan mutanen nan zai kasancewa tare da su. Mu samu in za mu zama mu zan zama tufa da majalisinmu inda muke hira wurin mutanen ƙwarai ne, masu son addini, masu son Allah, mutanen kirki waɗanda za su tunatar da kai Allah. Rawahu Imam al-Bukhari qawlihi, imam yake cewa wannan ruwaya ruwaya ce da ta zo daga Aisha, yardar Allah ta kara tabbata a gare ta. Ga dogon hadisi nan, mu gani abin da za mu iya kwashewa cikin shi. Wa an Usayr ibn Amr yuqalu ibn Jabir, hadisi daga Usayr ibn Amr, ana kiran shi ibn Jabir, wa huwa bi dhammil hamzati, ana ma hamza damma, wa fatahi sin, ana ma sinun fataha, al-muhmala, sinun wadda ba ta da ɗiya kenan, ba shinun ba, sinun ita ake kira al-muhmala, wadda ba ta da ɗiya. Qala, shi Usair yana cewa kana Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya kasance idza ata alaihi amdadu ahli al-yamani sa'alahum, idan 'yan agajin mutanen Yaman sun zo wurin Umar sai ya tambaye su, waɗanda ake kira amdad. Amdad su ne mutanen da suke zuwa gaban Umar su ce: "Ya amirul mu'minin, ya shugaban masu imani, ina ake buƙatar sojoji na musulunci? Ina ake buƙatar a tura wasu mutane don su yi ma musulunci hidima?" Su ake kira amdad. Sai mu kira su da 'yan agaji, masu kawo agaji, su ce ana buƙatar wani abu saboda addinin Allah a sa su, waɗanda suke ba da rayukansu su ko suke ba da lokacinsu da aikinsu saboda yi ma Allah hidima, su ake kira amdad. Kun gane ko? Abinda za mu kira sai mu ce musu 'yan agaji, ba wai agaji masu tuni ba kadai, a'a, duk wani mai yi ma aikin Allah hidima dan agaji ne, ba sai ya sa tuni ba, sai ya sa alama ba ta cewa shi dan agaji ne gashi, ko da bai sa ba. To su amdad, kun gane ma'anar amdad ko? Amdad shine duk wani wanda zai zuwa shi ba da kai ne saboda addinin Allah. To shine yake cewa idza ata alaihi amdadu ahli yamani, idan waɗannan masu kama addinin Allah hidima in sun zo wajen Umar, mutanen Yaman ne, sai Umar ya tambaye su, sai Umar ya ce musu: "Afikum Uwais ibn Amir? Shin cikin ku akwai Uwais dan Amir?" Annabi na tambaye, Umar yana tambaye su a duk lokacin da wannan rundunoni sun ka shigo wurin Umar, sai ya tambaye su: "Afikum Uwaisu? Shin cikin ku akwai Uwais?" Yana tambaye su kenan.
Hatta ata alaihi Uwais, har sai ga wata rana Uwais ya zo wajen Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi Umar. Fa qala lahu, sai shi Umar yake ce ma Uwais: "Anta Uwais? Shin kai ne Uwais ibnu Amir, dan Amir? Shin yanzu kai ne Uwais dan Amir?" Qala, sai Uwais ya ce: "Na'am, ni ne ya ma'aikin Allah, eh, ni ne ya kai Umar." Qala, sai Umar ya sake, saboda Umar na son ya tantance shi, sai Umar ya sake tambaye shi: "Min Muradin, daga kabilar Murad, summa min Qarnin, kuma daga kabilar Qarn?" Qala na'am. Sai Uwais yake cewa: "Eh, haka ne." Dan ga ce duk kabila guda ce. Min Muradin, daga kabilar Murad, summa min Qarni, sannan daga kabilar Qarn, duk kabila guda ce. Kamar misali yanzu Hausawa, cikin Hausawa akwai Adarawa ko? Cikin Hausawa akwai Gobirawa, cikin Hausawa akwai Kurhawawa, cikin Hausawa akwai masu tsage, Arawa ko? Kaga duk Hausawa ne ko? Eh, ko Kurhawawa na da yare? Ai Hausa ce suke ko? Arawa su ma Hausa ce suke, Adarawa ma Hausa ce suke, Gobirawa ma Hausa ce suke. To shine nan kamar ƙaramar, kaga yanzu an ga ce kabila ta Hausa, kaga Adarawa sun shiga, Hausawa sun shiga, sannan Kurwayawa sun shiga, da ma wasu waɗanda ban sani ba duk sun shiga ko? Amma babban kabila, babban abin harshen sai a ce Hausawa, amma kuma cikin Hausawar akwai ɓangare ɓangare. To shine ma'anar yake cewa min Muradin, kai daga kabilar Murad kake, summa min Qarnin, kenan Qarnin in ita ce babban kabila, kamar ka ce Hausa, daga cikin Hausa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza daga cikin Hausawa. Kun gane ma'anar abin ko? Qala, sai Uwais yake cewa: "Na'am ya amirul mu'minin, ya shugaban mummunai, na'am, ni dai ne." Fa qala, sai Umar ya sake ce mai: "Fa kana bika barasun fa bara'ta minhu? Shin ka kasance kana da cutar albaras? Ka yi cutar albaras, cutar zabaya, irin cutar da mutum ke yi shi wani horwari, wata shi tana dan sassalubewa, shine cutar baras. Yake cewa fa kana bika barasun fa bara'ta minhu, shin ka kasance da wata cuta ta albaras, ta zabaya, sai ka kuɓuta daga ita, Allah ya warkar da kai daga wannan cuta, illa mawdi'a dirham, sai dai wani ɗan tambo kamar dirhami da ya ma saura, sai wani ɗan tambo, shine illa mawdi'a dirhamin, sai wani ɗan tambo kamar dirhami, kamar dala 5 ko dala 10 ko dala 20, wani ɗan tambo dan yayi ma saura na wannan cuta da kai da ita mai sa ɗale jiki. Qala, har yanzu Uwais yake cewa: "Na'am." Kaga Umar na ta tura mai tambayoyi. Tambaya ta gaba, qala, sai Umar sake ce mai: "Laka walidatun, kuma kana da mahaifiya ko? Kana da mahaifiya?" Qala na'am. Kamar ma'ana mahaifiya kadai ce gare ka? Qala na'am, haka dai. Kaga Umar na ta mai tambayoyi da tantance shine ko ba shine ba. Qala, sai Umar yake cewa: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: yati alaikum Uwais ibn Amir, lalle Uwais zai zo muku dan Amir, ma amdadi ahli Yamani, tare da runduna ta mutanen Yaman, min Muradin, daga kabila ta Murad, summa min Qaranin, cikin kabila ta Qarn, kana bihi barasun, ya kasance shi na da cuta ta albaras, ta zabaya, fa bara'a minhu, sai ya kuɓuta, Allah ya warkar da shi daga wannan cuta, illa mawdi'a dirham, sai dai daidai tamban dirhami. Lahu walidatun, yana da mahaifiya, huwa biha barun, huwa biha barun, ya kasance yana mata biyayya, mai yi ma biyayya, mai biyayya ne ga mahaifiyarsa, shine barrun, mai biyayya gare ta ne. Sai Annabi ce: "Law aqsama ala Allah la abarrahu." Irin falalarsa, da zai rantsi da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Da zai rantsi da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa, saboda ka Allah ya sa ya kafara. Da zai ce: "Wane, yau ba za ka kai sahi ba," sai dai a ba da labarin kai yau wani ai ya kwanta bai tashi ba, ya rasu, saboda ya rantse da Allah, kuma Allah bai son ya ga ya wahala, ya yi kafara ta rantsuwarsa, sai Allah ya kuɓutar da shi abin nan da ya ce, sai Allah ya sa ya yi, saboda son Allah da Allah yake masa. Annabi ya ce da zai rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarta. Uwaisu yana ciki. Sai Annabi ke faɗa masa habbai: "Duk wanda ya ga Uwaisu daga cikin ku, fa in istata'ata an yastaghfira laka faf'al, idan ka samu iko ka nemi Uwaisu ya nema maka gafara, ka aikata haka, saboda Allah na amsa maganarsa."
Fa in istata'ta, in ka samu iko da dama, an yastaghfira laka, ya nema maka gafara shi Uwais, fa fa'al, ka neme nema maka gafara. Sai Umar ya ce fastaghfir li, ya kai Uwais, ka nema mini gafara wurin Allah. Fastaghfara lahu, nan take Uwais ya nemi Allah, Allah ya gafarta ma Umar. Kaga wannan Uwais ba sahabi ne ba. Malamai suke cewa wai Allah ya bashi wata darajar da Allah bai ba sahabbai ba. Ya yi zamani da Annabi, sai dai ba sahabi ne ba. Malamai suke cewa saboda hidima da biyayya, bai so ya bar mahaifiyarsa, kula da mahaifiyarsa take yi yake yi, shi yasa bai zo iske Annabi ba. Amma ya yi imani da Annabi, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana raye zamanin Annabi, sai dai shi yana Yaman, Annabi na Madina. Har Annabi ya bar duniya bai zo iske Annabi ba. Ba sahabi ne ba, tabi'i ne. Saboda ba duk wanda ya zamani da Annabi ne yake sahabi ba, sai wanda ya ga Annabi, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana wanda ya zo gashi ga Annabi kuma ya yi imani da shi, mutu akan imani, shi ake kira sahabi. To kaga in ka hidda Abubakar radiyallahu anhu duk cikin al'umman mutanen duniya gaba ɗaya, in ka hidda annabawa da Abubakar, na biyu wajen daraja cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar ne. Amma ga Annabi na cewa, yana ce ma Umar da sauran sahabbai, duk wanda ya ga Uwaisu cikin ku, to ya nemi Uwais ya nema masa gafara Allah, saboda Allah na amsa addu'a Uwais. Umar da ya samu wannan dama, sai ya nemi Uwais ya nema masa gafara wurin Allah. Fastaghfara lahu, nan take Uwais ya nema masa gafara. Fa qala lahu Umar, sai Umar yake ce ma shi Uwais, aina turidu? To yanzu ina zaka in ka bar Madina, ina zaka? Qala al-Kufa, sai ke zan tafiya Kufa, zan tafiya garin Kufa, Kufa zani. Qala, sai Umar yake ce mishi, ala aktubu laka ila amiliha, shin ba zan rubuta takarda ba zuwa ga wani gwamna na da yake can Kufa, in rubuta takarda in ce ga Uwaisu nan, ayi mai kaza, ayi mai hidima, mai daraja ne, Annabi ya ba mu labarin shi, kuma Annabi ya ba mu matsayi iri kaza iri kaza. Ma'ana ba zan rubuta takarda ba zuwa ga ma'aikaci na, tunda lokacin Kufa tana cikin daura ta musulunci, kuma Umar shine amirul mu'minin. Ba zan rubuta takarda ba zuwa ga gwamna na da yake can Kufa in nuna mai matsayinka? Qala, sai Uwaisu yake cewa akunu fi ghabara'in nasi ahabbu ilayya. Kashi bawa Allah nagartacce, yake cewa in kasance cikin mutane 'yan sahun baya, talakawa, waɗanda ba su da komi, waɗanda mutane ba su san su ba, shine hisu. Bai so a rubuta, a sa cikin sahun mutane waɗanda gama gari, talakawa, waɗanda ba a san su ba, ya ce shi ne hisu. Ka a rubuta shi ga kowa, a bari ya shiga cikin talakawa, babu wanda ya san shi, babu wanda ya san shi. Kamar kai ne za ka tafiya wata ƙasa, sai shugaban ƙasar Nijar ya ce ma ina da aboki shugaban ƙasa na kaza, inda zaka zan rubuta takarda in ka kai mai, ka ce ni ni turo ka, koko ga matsayin ka wurina. Sai ka ce a bari in shiga, bai san na shiga ba, in hito bai san na hito ba. To haka wai su yake cewa saboda nagartarsa, shi ne yake cewa akunu fi ghabara'in nasi ahabbu ilai, in kasance cikin ƙasan ƙasan mutane, talakawan mutane, waɗanda mutane ba san su ba, ahabbu ilayya, shi na fi so. Falamma kana min al'amil muqbili, yayin da ya kasance wata shekara mai zuwa, hajja rajulun min asharafihim, wata shekara mai zuwa sai aka samu wasu mai wani babban mutum daga cikin mutanen Kufa ya zo ya yi hajji. Fawafa Umaru, fawafa Umara, sai ya zo ya kama Umar ziyara. Kenan bayan shekara ta wuce, shi Uwaisu ya tai shi Kufa. Bayan wata shekara ta zo, sai aka samu ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen Kufa ya zo yin aikin hajji, ya zo Madina. Fawafa Umar, sai ya kama Umar ziyara. Fasalahu min Uwaisin, yanzu Umar da ya ji ya hito daga Kufa ne, sai Umar yake tambaye shi labarin Uwais, tunda Uwais ya ce mai zai ta ya Kufa ne. Fasalahu an Uwais, sai tambaye shi labarin Uwais. Faqala, sai shi wannan babban mutum yake cewa taraktuhu rassal baiti qalilal mata'i, na bar shi ai Uwaisu yana gida, kayan shi duk sun ciccire, kuma bai da kayan more, kayan jin daɗi. Qalilal mata'i, bai da kayan jin daɗi na rayuwa, kuma kayan shi duk sun ciccire, sun huhude. Qala, Sai Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ni da kaina ni ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya'ti alaikum Uwais ibn Amir, lalle ku sani Uwaisu zai zo muku dan Amir, ma amdadi min ahli yamani, tare da wata tawaga ta mutanen Yaman, 'yan agajin Yaman, min Muradin, cikin kabilar Murad, summa min Qaranin, cikin babban kabilar su ta Qaran. Kana bihi barasun, ya kasance shi na da cuta ta albaras, fa bara'a minhu, Allah ya kuɓutar da shi daga wannan cuta, illa mawdi'a dirham, sai dai dan tambo wanda yake daidai dirhami. Lahu walidatun, yana da mahaifiya, huwa biha bar, yana biyayya ga mahaifiyarsa. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da shi. Fa in istata'ta an yastaghfira laka, idan ka sami iko na ya nema maka gafara, to ka nema ya nema maka gafara, fa fa'al, ka neme shi. Yanzu kaga Umar ya bashi labarin wane ne wannan Uwaisun. Shi wancan mutumin da ya zo daga Kufa bai san ko wane ne Uwaisu ba, bai san kimarsa ba. Shi yasa aka bar shi kayan shi duk sun ciccire. Shi yasa bai da kayan more rayuwa, qalilal mata, bai da wani jin daɗi. To yanzu Umar ya ba da labarin wane ne Uwais, ya faɗa mai ga abin da annabi ya ce fa dangane da wannan Uwaisun da kuke gani. Faqala fa'ata Uwaisan, yanzu bayan ya dawo Kufa, shi wannan babban mutumin da ya to daga Kufa sai zo wurin Uwais. Faqala, sai yake ce ma Uwais, istaghfir li, ka nema mini gafara wurin Allah. Qala, sai Uwais yake ce mishi, anta ahdathu ahadan bi safarin salihin, shin kai da ka huto yanzu daga tahiya wadda take mai nagarta, kai da ka hito daga wurin aikin haji, kai da ka zo daga aikin haji, ai kai ya kamata ka nema mana gafara wurin Allah, ba ni ba. Balaguro fa kai ka tai wurin aikin haji, ma'ana kai da ka zo daga wurin tafiya mai daraja, shine anta ahdasu ahadan bi safarin salih, kai kake ba da labari da ka zo daga tahiya wadda take nagartatta tahiya daga wurin aikin haji. Fastaghfir li, wannan mutumin sai sake cewa ka nema mini gafara ya kai Uwais, nema mini gafara. Qala, sai Uwais ya fahimci wani abu, sai ke ce mishi, laqita Umara, shin halan ka hadu da Umar ne ko? Ka hadu da Umar tunda ya san ya zo aikin haji, ka hadu da Umar? Qala, sai shi wannan mutumin yake cewa na'am, tabbata na hadu da Umar. Asiri ya tonu. Fastaghfara lahu, nan take Uwais sai nema masa gafara. Kaga bayan Allah nagartattu na da su abin da suke nema neman gafara kurum, Allah da ya gafarta musu. Babu wani wanda ya zo wurin Uwais ya ce ya kai Uwais kuɗi nake so, tunda an ce yan yayi addu'a Allah na amsawa. An gane ko? Da yanzu ne fa da wahala ka samu mutumin da zai zo ya ce yana neman gafara, sai dai inda ba ya tara kuɗi ko ya tara su yana neman ƙari. Tunda dama ka san su masu kuɗi kullum addu'a zaman lafiya suke so, da mai kuɗi da mai mulki a ta mana addu'a ƙasa ta zamna lafiya. Tunda ko ga kuɗi babu kwanciyar hankali ai ba su ciwuwa. To ko talakawa na buƙatar kwanciyar hankali, ko su suna buƙatar kwanciyar hankali. To kaga su saboda nagartar su kullum gafarar Allah suke nema. Fastaghfara lahu, nan take oyi sai nema masa gafara. Fatafi fa fafa tina lahu nas. To ai tunda wancan bawan ya jiya, wancan mai gidan ya jiya, wancan babban mutumin na Kufa ya jiya, ai mutane za su jiya. Sai mutane ai suka hitini Uwais, tunda ya jiya zai zo ya ba mutane labari, ashe kun ga Uwais sun ga da kuke gani da muke gani yanzu amirul mu'minin, shugaban mu'minai na duniya gaba da ya ba da labari. Annabi da kansa ya ce duk wanda ya gane shi ya nema masa gafara. Annabi ya ba da labari, kuma annabi ya ce duk mutumin da ya nema masa gafara Allah zai gafarta mai. Kaga labari zai yadu. To ai labari sai ya gane garin Kufa gaba ɗaya, shine fafatina, sai mutane suka fitini Uwais. Fafatina lahunna, sai mutane suka fitini shi. Fantalaqa ala wajhi al-ard, Uwais kurum sai aka neme shi aka rasa, ya tsere. Kaga waliya Allah na kware ko? Ma'ana mutane za su kambama shi, mutane suka dame shi, kowa ya zo, kowa ya zo, asiri ya tono. Uwais kurum ya ga abin zai zama mishi fitina, kurum aka neme shi, aka neme shi aka rasa, ba a san inda ya tafi ba. Daga nan ba a sake gani ne ba, ya ɓace. To kai inda wanga lokaci ne ai biro zai kama ko? Biro zai kamawa a fara ba da lambobin waya, a fara ba da carte ta rendez-vous, wani sai an bashi wata 2. To kadiba waliyan Allah na ƙwarai, salihan bayan Allah na kirki, ɓoye kansu suke yi. Waliyan Allah ba mai bayyana kai ne ba. Da ka yanzu ka diba waɗanda suke iddayin walitaka, masu da'awar walitaka, Suke bayyana kansu, suke nuna kansu, kuma suna neman kuɗi ne ta wannan hanya ta walitaka da ake cewa. Ka iske wali da katon ya gona, sai ka yi shiga da mota ka ta yawo da ita. Ka iske shi da katon gida anguwa guda, ka iske shi da mata waɗanda ba sa kilguwa, ka iske ga bayan Allah nan karkashi ne, yunwa na da kashe su. Inda waliyin ƙwarai ne tsakanin shi da Allah, yana barin ƴan uwansa da yunwa, yana tara kuɗi, amma ga bayan Allah nan nagartattu bayan Allah suna mishi hidima, kullum cikin wahala suke. To ka diba shi wannan bawan Allah da yake mutumin ƙwarai ne, waliyin Allah na gaske, kurum nema ne aka yi aka rasa. Amma yanzu wani mutum shi to ce shi waliyi ne, bayyana kai ne yake yi. Shi yasa mutum ya gode ma Allah da Allah ya fahimtar da shi sunna. Ya Allah ya fahimtar da kai sunna, ka gode ma Allah. Ko kai waliyin ne, ka san kai waliyi ne, ba ka faɗa ma kowa, ba za ka bayyana kanka ba. Allah kake ma, kuma Allah shine ke yi ma. Kuma ku duk mai kiyaye dokokin Allah, yana jin tsoron Allah, waliyi ne, waliyi ne. Dama Allah madaukin sarki ya bayyana mana waliyai, alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suna jin tsoron Allah. Allah ya kai ce mana su ne waliyi, ba wai wata garar ce ba, ko ba sai ka taka kayan sama ba za a ce ma waliyi. Nan take sai ya ɓace, aka neme shi aka rasa. Saboda lokaci muna so mu ƙara wannan babi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. A nan za mu ja burki. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfane mu. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.